Turƙashi yanzu yanzu wato tawagar Jamhuriyar Nijar da kuma wasu shugabanni daga ƙasar Iran za a iya cewa ana tattaunawa ta musamman kan wasu muhimman batutuwa a daidai gaɓar da Firaministan ƙasar ta Nijar Mr. Lamine Zeine ya caccaki lamirin wasu ƙasashe da suke goya ma wato ƙasar ta wato Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS baya. Wannan dai wata tattaunawa ce ta musamman aka yi tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Iran kan wasu muhimman bayanai da kuma wasu sauye-sauye a daidai gaɓar da Firaministan ya tabbatar da cewa har yanzu kuma suna ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS domin dai su tale masu wancan takunkumai da za a iya cewa sun zame masu alaƙaƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu ku fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku danna mana like akan bidiyon. Wannan dai wata tattaunawa ce aka yi tsakanin wasu mambobi wato a ƙasar Iran da kuma wato Jamhuriyar Nijar ta ɓangaren sojojin juyin mulki. Kuma tattaunawar dai an yi ta ne da wato Firaministan ƙasar Iran da kuma wato jakada wato na ƙasar ta Iran a Nijar, wanda za a iya cewa wata tattaunawa ce ta musamman da ake ganin cewa za ta ƙara taimaka ma Jamhuriyar Nijar a wannan hali da Nijar ɗin ke ciki da wato ƙila wakala. Kasancewar waɗannan manya-manyan takunkumai da aka ƙaƙaba ma Nijar ɗin yana ɗaya daga cikin babban abin da ya fara dakusar da ita. Tun bayan kifar da gwamnatin dai shugaba Muhammad Bazoum, wanda kuma za a iya cewa daga wannan lokaci ne Jamhuriyar Nijar ɗin ta fara samun ƙalubale da kuma fuskantar matsaloli tsakaninta da manyan ƙasashe, musamman ma raba garinta da ƙasar Faransa da kuma samun matsala tsakaninta da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS CEDEAO. Yanzu haka dai za a iya cewa irin wannan mitin da kuma tarurruka da Nijar ɗin ke jagoranta da wasu manyan ƙasashen duniya, musamman ma ƙasar Iran da ake ganin na da matuƙar muhimmanci da kuma ƙarfi a ɓangaren makami. Ana ganin cewa dai tattaunawar ka iya kawo wata sauyi a Nijar ɗin, musamman ma a daidai gaɓar da aka kori wato ƙasar Faransa a Nijar. Masana tattalin arziki da ma kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa ya zama dole ne yanzu Nijar ɗin ta haɗa kai da wasu manya-manyan ƙasashe domin dai samun zaman lafiyarta da kuma samun kariya daga ire-iren sharurrukan da irin Faransa za ta ci gaba da yi mata. A kuma gefe ɗaya, har yanzu ana sa ran tattaunawar da ake tsakanin Nijar da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS za ta fa samu wato za a samu wata mafita ta musamman da za ta iya kawo ƙarshen wancan rikici. A firar da sashen Hausa na BBC da ya yi da wato Mr. Lamine Zeine ɗin dai, ya tabbatar da cewa har yanzu suna ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ta ECOWAS domin dai lalubo zare wato ko kuma magance irin wannan matsaloli da suka shiga tsakanin su. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku kan irin wannan zama da kuma taimakon da ƙasar wato Iran za ta iya yi wa Nijar da kuma yadda za a magance matsalolin.